Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Ɗaya daga cikin gwarazan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ya fito ya yi jan kunne tare da gargaɗi da nasiha zuwa ga ɗan takarar gwamna a jihar Bauchi wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake marawa baya, a yayin da ya fito yake nuna cewa abin da ake yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi a Bauchi bai dace ba, an zalunce shi da sauransu. Inda Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya fito ya nuna wa Air Marshal Abubakar cewa abin da ya faɗa ya yi kuskure, ba daidai ba ne ba, saboda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi abubuwan da ya saki baki game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ce ta ja shi ga wannan hali da ya tsinci kansa a ciki, har ta kai ga a yanzu haka an ayyana shi a matsayin wanted, ma'ana wanda ake ne wanda yake mai babban laifi kuma ake neman ruwa a jallo a jihar Bauchi. Tare da ƙarin bayanai da za a ji daga bakin shi a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota da ƙarin raddi da ya mayarwa Dr. Idris Dutsen Tanshi.
Ta zuwa ga mai girma Air Marshal Sadiq Baba Abubakar, ɗaya daga cikin 'yan arewa wanda suka riƙe muƙami na mai mahimmanci, musamman a mulkin da ya gabata a baya, matsayin shi na soja mai ritaya, wanda daga baya kuma ya dawo ya nema takara na wasu muƙamai. To saƙo ne za mu isar mai a matsayin shi na ɗan uwanmu musulmi, wanda ko ba musulmi ba, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Annabi ya ce wanda ya ga an aikata mummunan abu ya canza da hannunsa, fa in lam yastati fa bi lisani, in ba zai iya ba da bakinsa, fa in lam yastati fa bi qalbi, in ba zai iya ba da zuciyarsa, sai ya ce wa zalika adaful iman, wannan shine raunin imani. Da wannan ne muke zama daga inda muke tura saƙo, kuma saƙonmu yakan isa kuma akan sama ci gaba da canji. To ƴan uwa, bari in haɗa ku da wannan Air Marshal Sadiq Abba Abubakar, ku ji abin da yake faɗa, sai mu isar da saƙonmu zuwa ga.
Kuma akwai wani abin baƙin ciki wanda nake gani ya kamata na faɗa a nan. Malam Idris Abdulaziz, abubuwan da ake masa na walakanci zalunci ne wanda bai kamata ba. Mutum ne wanda ya damu da al'ummarsa, mutum ne wanda kullum yake tsaye yana ganin wani hali al'umma take ciki. Sa'in da aka ƙare zaɓe muka ga halin da zaɓe ya yi, shine na farko da na kira na yi masa godiya. Na ce a cikin maluma kana cikin waɗanda suka damu da al'ummanka, kake tsayawa akan gaskiya. Saboda haka waɗannan abubuwa da ake yi a wannan zalunci ne, babu adalci a ciki, kuma muna fatan waɗanda ya kamata su ɗauki matakai za su ɗauka waɗannan matakan saboda su tabbatar da cewa sun ba shi haƙƙinsa, sun kare mishi haƙƙinsa. Wannan ba ƙaramin
Alhamdulillahi, Air Marshal, a matsayinka na musulmi, abin da ya kamata ka fara yin kishi shine Annabi Muhammad. Mun san dai matsayinka na musulmi, Annabi Muhammad ya fi Dr. Idris a wurinka. Dr. Idris babu wanda ya tauye masa haƙƙi. Dr. Idris babu wanda ya zalunce shi. Dr. Idris shi ya zalunci kansa. Wannan hali da Dr. Idris yake ciki ba hali ba ne da ya shafi siyasa ko musamman abin da ya jefa kanshi. Shi in yana yi ne don siyasa, to halin da ya jefa shi ba hali ba ne na siyasa, hali ne na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hali ne na cin mutuncin na gaba. Yanzu kai Air Marshal, ina ganin a cikin mutanen Najeriya in ban da kai, ina ganin babu wanda na Dr. Idris na girmamawa. Kai kaɗai ne Dr. Idris ke kiran sunanka saboda kana da kima, kana da daraja a wurin shi. Amma bacin kai, Dr. Idris ya ci mutuncin malamai, Dr. Idris ya ci mutuncin gwamnati, Dr. Idris ya ci mutuncin hukuma, babu wanda Dr. Idris bai ci mutuncinsu ba. To hakikanin gaskiya abin da Dr. Idrisu yake ciki, wallahi babu wanda ya zalunce shi. Dr. Idrisu faqad zalama nafsahu, shine ya zalunci kansa da kansa. Na farko, ya Marshal, a matsayinka na wanda Allah ya girmama kai baka shugabanci da jagoranci, wanda har ma wasu al'umma suna ganin ka cancanta ka fito shugaba a zaɓe ka a matsayin shugaba ko gwamna. To a yau idan aka ce Dr. Idrisu kai ya saka a gaba yake maka wannan cin mutuncin, yana nuna baka isa ba, yana zagin ka, ina da tabbacin cewa kai ma ba za ka iya ɗaukan haka ba. Bayan Dr. Idrisu ya ci mutuncin Sayyidina Rasulullahi, ya faɗa munanan maganganu akan Annabi, sannan ya dawo shugaba jagora number one citizen gwamna, Dr. Idrisu yana ci masa mutunci har yana masa ainihin barazana. To kaga wannan ba ƙaramin laifi ba ne ko a dokanku na soja, wannan ba ƙaramin laifi ba ne ko a dokan 'yan sanda, wannan ba ƙaramin laifi ba ne ko a dokan kotu. To iya Marshal, abin da muke so mu gaya maka, abin da aka ma Dr. Idrisu ba an yi mai dan siyasa ba ne. Ƙauran Bauchi ba yana yi ma Idrisu wani abu dan siyasa ba ne ko dan baya son shi ba ne. Hasali ma ka bibiya za ka sani tun da garinku ne, lokacin da Ƙauran Bauchi ya ci zaɓe ya aika wa maluma da dama cewa su faɗi abin da suke so a yi musu na kyautatawa. Daga cikin maluman har Dr. Idrisu ya aikawa cewa a nuna wani fili ko a nuna wani masallaci tsoho a rushe shi a gyara, ko a nuna wani fili a gina masallaci, ko a gina makaranta, ko a gina ɗakin kwanan ɗalibai, ko a gina ɗakin gidan marayu. Dr. Idris ya nuna allambaran shi ba abin da yake buƙata ba kenan, a bashi garin kuɗi. Shi kuma gwamna ya nuna cewa a'a, sai dai a yi aiki, ba wai a ɗauki kuɗi a bayar ba. Wannan aiki da gwamna Ƙauran Bauchi ya yi ma duka ɓangarori, ya yi ma 'yan izala, ya yi ma 'yan ɗariƙa, ban sani ba ko ya ma 'yan shi'a. Amma duk waɗanda aka ma wannan aikin sun yadda ne, sun nuna wuri an gina musu. Gidan Maulana Bashir Ayar Bauchi da sauran Izala Sallama ɗaya da Izala Sallama biyu da shi Dr. Idrisu, har ma wasu daga cikin almajiran Dr. Idrisu suka ce in shi baya muradi, su suna muradi, suka je suka nuna wani wuri aka gina musu tunda shi kuɗi yake buƙata. To kawo ku duk abin da Ƙauran Bauchi zai ma Idrisu ya yi mai. Kuma duk irin cin mutuncin da shi Dr. Idrisu ya yi ma Ƙauran Bauchi, wallahi al'azimi inda ya yi amfani da ƙarfinsa da mulkinsa, da tuntuni Dr. Idrisu bai kai wannan lokacin ba, yana garkami. Amma hakan nan zai yi laifi a rufe shi, a zo a ba shi haƙuri ya sake shi. Kaga wannan yana nuna cewa Ƙauran Bauchi ai yana girmama ƙadarin Dr. Idrisu. To iya Marshal, abin da muke so mu sanar da kai shine abin da ya jefa Dr. Idrisu cikin wannan yanayin ba wai abu ne da ya shafa siyasa, cin mutuncin Annabi ne. Saboda haka ba a zalunce shi ba, hukuncin da aka yi mai ya cancanta gare shi. Idrisu fa bayan yana so ya ƙaura, yana so ya gudu, har wata kalma ya faɗa ta kafirci ba. Kalmatal kufur ya faɗa wa sayyidina Rasulullahi. Yace idan aka ce ya gudu, sai ce wai manzo Allah ma za a iya cewa manzo Allah ma guduwa yayi. Annabi ma ya gudu. Ya kamata musulmi ya dangana wa manzo Allah irin wannan magana. To iya Marshal, bari mu sanya maka irin dalilan da yasa aka kai Idrisu ƙara har ake ƙoƙarin gurfanar da shi a kotu. A ƙaddara ma cewa Ƙauran Bauchi ya nemi a kamo shi a hukunta shi, a ƙaddara ma akwai wannan, shin zagi da barazana da Idrisu ke ma Ƙauran Bauchi gwamna ya inganta? Eh? Ordinarin mutum ma Annabi ya ce sibabul muslimin fusuqun, fasiki ne mai zagin musulmi, zagin musulmi fasikanci ne. Amma fa ainihin Idrisu ne fa yake ma gwamnan Bauchi barazanan cewa in wani abu ya same shi to wallahi kai ma ba za ka kwana ba. Gwamna, ka riƙa gaya ma gwamna cewa ba za ka kwana ba. A kaddara cewa ranar da Idrisu yi wannan wa'azin sai a jin from nowhere wasu 'yan ta'adda ko abin da ya kama da haka ya je ya samu gwamnan Bauchi, wa za a ce ya kashe shi? Idrisu shi baki ana buƙatar linzami, da abin da zaka faɗa ka rinka aunawa. Eh, wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba. In za ku yi magana ku yi adalci ko da na kusa da ku ne. In yayi laifi ka gaya mai, in yayi daidai kuma ka yaba mai. To saboda haka iya Marshal, bari mu sanya maka bidiyo kaga dalilin da yasa Dr. Idrisu al'umma suka tsangwame shi kuma aka gurfanar da shi A gaban kotu kuma ya gudu. Bari mu sanya maka irin dalilan ka ji, bari ka gani. Ina ganin wataƙila irin wa'innan dalilan kai ba a nuna maka. Eh, wataƙila kai ba a nuna maka, kuma daman wanda yake tare da kai ai shine naka. Iya Marshal, duba wannan abin ka gani. Bari Idris akan janibin Annabi.
In dan baku misali, akwai wani malami wadda muna masa kyakkyawan zato, ya yi wata kalmar da bai dace yi ta ba. Amma in ka matsa, wala jahilai sai a daka fara da jahilai. Kuma wallahi ahli suna suke irin wannan kalmomi din. Kwanakin baya na baku misalin babba dan babba. Ko gane ba ne? Ba ma kokonton manzala babba ne. Amma cewa dan babban nan in ka matsa gaba, ta za a faɗa ka da jahilai, akwai abin take nufi. Ba a girmama wanda Allah bai girmama shi ba.
Annabi.
Ba a cewa mutum babba in Allah bai ce masa babba ba. Amma mai wannan idiya wai yana da shi Ahlus sunna ne. Wannan kalmar wallahi duk magabata ba wanda yi ta, duk magabata ba wanda yi ta.
Annabi ba a cewa annabi babba ɗan babba.
Saboda akwai abin da take ɗauka mummuna, ƙaryata manzon Allah, ƙaryata Qur'ani ma. Ma kana lin nabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kun gane ko gane ba ne? Sai ga wani kwanan nan a Kano ya fito shi kuma yake cewa manzon Allah ya isa Allah yi domin sa, ya kai Allah yi domin sa. Wannan kalma magabatan mu ba sa yi domin ba sa magabatan mu ba sa amfani da ita. A ce ga wani Allah yi domin sa.
Kaji annabi ne wani.
Eh, manzo Allah ya kai. Ya kai ko? Ta ma magabata ba su faɗan wannan. Me yasa Allah baya yin abu don wani? Fa'alun fa'alun.
To. Iya Marshal, kaji irin maganganu da suka kai wa Idrisu Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya kai da masoya manzon Allah daga ɓangaren ɗariƙa har daga ɓangaren waɗansu daga cikin wahabiyawan suka tabbatar da cewa waɗannan kalaman sun yi muni kuma ya kamata a hukunta shi. Dalilin da yasa ake neman shi kenan. Amma babu zancen wani siyasa, babu zancen wani abu na ƙiyayya, babu wani abu na zalunci. Iya Marshal, in dai Iya Marshal kai musulmi ne, na tabbata waɗannan maganganu da ainihin Idrisu ya gaya wa ainihin Annabi Muhammadu ba za ka ji daɗi ba. Na tabbata wallahi tallahi Iya Marshal, matsayinka na musulmi, wallahi ba za ka taɓa jin daɗin waɗannan kalma ba. Ka ji dai Annabi Muhammadu bai kai a ce mai babba ɗan babba ba, Annabi Muhammadu. To sannan manzo Allah, ko kai yanzu wannan matsayi da Allah ya baka Iya Marshal, ai ka kai a ce maka babba ɗan babba. Wannan matsayin da Allah ya baka za a ce maka babba, sannan mahaifinka ɗan babba. Sannan har ila yau Iya Marshal, ina so ka ji abin da Idris ya faɗa, manzo Allah bai kai Allah ya yi dan shi ba. Iya Marshal, ina ganin yanzu akwai wanda idan har ni na tashi na zo garin Gombe ko na zo garin Bauchi na same su, masoyanka ne, makusantanka, na ce da Allah ai mun dan Iya Marshal, ai ina ganin wallahi zan ci albarkacinka a wurinsu kuma za su yi min dan kai, saboda ƙaunar da suke maka, saboda alkhairin da kake musu, za su yi min dan kai, ba laifi ba ne. Wani zai ci albarkacinka. To sai annabi ne fa bai da wannan albarkacin. Annabi bai kai a wurin Allah a ce Allah kai dan annabi kuma annabi yayi ba, Allah kuma yayi ba. Annabi bai da wannan matsayin. Waɗannan fa su ne kalmomin da mu malamai muka fito, ko kuma mu almajirai muka fito social media muna kai koken mu ga shugabanni na a ɗaukan mu annabi haƙƙinsa, mu ma musulmi a ɗaukan mana haƙƙinmu. Saboda haka babu zalunci cikin lamarin Idris. Wallahi Ƙauran Bauchi bai zalunci Idris ba. Ba yadda Ƙauran Bauchi bai yi Idris ya zo a tafi tare ba, amma ya ƙi. Dalili, saboda akwai wata manufa a cikin zuciyarsa. Sai dai shi abin da yake so zai sanya ma gwamna sharaɗi. Ina ake yin haka? Ba kai kaɗai ka zaɓe shi ba, ba al'umman ka kaɗai suka zaɓe shi ba Idrisu. Ina ake yin haka? Mu dole mu rinka faɗa ma gaskiya, ko mu da muke da bambancin ƙungiya da kai, ko mu da muke da bambancin ƙungiya da kai, ai ba jin daɗin mu ba ne a ce kullum a raba ka da iyalanka. Ba jin daɗin mu ba ne a ce kullum kana cikin tashin hankali. Wallahi duk sanda muka kawo mimbari ka rame, ka tsotse, ka yi baƙin nan, ba ma jin daɗi. Ka kwantar da hankalinka, ka yi addininka, ka bauta ma Allah, kar ka ci mutuncin kowa, kai ma a baka kai rayuwa da yancin ka. Ɗan Najeriya ne kai ta Idrisu. Burin mu kenan fa. Burin mu kenan.
Ka daina taɓa kowa, ka yi addinin ka, saboda Allah ya ce alaikum wa anfusakum, kowa ya ji da kanshi. Ba burin mu hakan nan ba. To amma za a iya taɓa komai, mu ji mu haƙura mu kau da kai, amma ba a taɓa annabi a kau da kai. Duk wanda aka taɓa annabi, aka ci ma annabi mutunci, ya ji ya kau da kai ya shiru, ran alkiyama Allah zai hukunta shi. Saboda annabi ne da kai shi ya ce marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abu mara kyau ana yi, to ya canza da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisani, in ba zai iya ba da halcinsa. Shi yasa mu da halcin mu muke fitowa mu yi magana, iyakan abin da Allah ya ba mu kenan. Fa in lam yastati fa bi qalbi, in ba za ka iya magana ba, ka ji baka son abin a cikin zuciyarka. Sai annabi ya ce wa zalika adaful iman, wannan shine raunin imani. Kaga shi yasa mai amfani da harfin tabdil a wurin malaman nahawu, adaful iman ay afdalu, an gane ko? Mafi raunin imani. Da saboda haka iya mashal babu zalunci a cikin abin da aka ma Idrisu. Yanzu kalmar da ya faɗa gab da zai gudu, ya ce idan ya gudu aka ce ya gudu, to a ce annabi ma guduwa ya yi. Dan Allah ya kamata ya danganta wa manzo Allah wannan magana? Wallahi wannan kalma ce ta kafirci, wannan kalma ce ta reni, kalma ce ta reni. Idrisu ya ma sai na Rasulullahi. Saboda haka iya mashal, duniya tana ganin girmanka, tana ganin mutuncinka, kuma ka riƙe makami mai girma a Najeriya, ka cancanta ka iya zama kowane irin shugaba, ba gwamna ba har shugaban ƙasa. Matsayinka da yadda ka san tsaro da mahimmancin tsaro, da yadda ka san zaman lafiya da mahimmancin zaman lafiya, to kai kanka ba za ka so a ce yau da kai za a haɗa baki da wanda yake ƙoƙarin tada tarzoma ba. Ya mashal, in za a zo maganan gaskiya, kai mutum ne wanda Allah ya ajiye mana kai a Najeriya, kai aikin ka gama lafiya, kuna kula da al'umma don zaman lafiya. To kuma ba za ka so a ce ka haɗa kai da mutumin da yake da burin tada tarzoma ba. Duk duniyar musulunci ta tabbatar da cewa Idrisu na da burin tada tarzoma, saboda sai ana zaune lafiya sai ya tsokaro abin da zai tayar da mutane hankali. Shin mutumin da ke ƙoƙarin tayar da hankalin mutane mutumin kirki ne? To a matsayinka na shugaba jagora wanda kake da ilimi a harkan tsaro, haka kai makamin iya mashal, to bai kamata ma irin waɗannan mutanen a ce kana tarayya da su ba. Wallahi ba su da abin da za su yi maka. Idrisu ba shi da abin da zai maka wallahi iya mashal. Wallahi a cikin garin Bauchi akwai mutanen da in ka riƙe su wallahi al'azim amfanin da za su ma sun fi na Idrisu. Kai wallahi ko sai dai Abul Fatai Assani ka riƙe a garin Bauchi, abin da zai maka na amfani in ƙuri'a kake nema, ƙuri'ar da zaka samu ta hannun shi wallahi ta fita Idrisu. Ina mai tabbatar maka Sayyidi Abul Fatai Assani ya fi Idrisu followers a Bauchi, ya fi shi followers a duniya, ya fi shi masoya. To saboda haka muna kira gare ka iya mashal, muna ganin kimar ka, muna ganin darajar ka, muna ganin mutuncin ka. Lamarin Dr. Idrisu Abdulazizi, iyakan ƙoƙarin da za ka yi, ka yi. Amma fitowa social media a matsayinka na musulmi mumini ka yi magana akan Idrisu, to akwai wasu mutanen da suke ganin girman ka ma masoyanka wanda wallahi hakan ba zai musu daɗi ba. Nan gaba kana neman kai ma za ka fito wata takara fa, to fitowa ka yi magana shirin kama in ma za ka yi wani abu ka yi shi underground, shi ya fi maka kwanciyar hankali, shirin ka shi ya maka alkhairi a bisa fitowanka. Saboda yanzu da yawa daga cikin masoyanka dole ne kowane aƙida kake za ka samu masu so masoyanka. Za ka samu yanzu misali iya mashal, in kana neman gwamna ne, 'yan ɗariƙa za su zaɓe ka, 'yan izala za su zaɓe ka, 'yan shi'a za su zaɓe ka. To ka ƙaddara ka zo ka goye bayan wanda yana cin mutuncin kowa ne. To iya mashal, ka kaddara in ka fito takara ka rage ma kanka balo a wurin waɗansu daga cikin masoya, wallahi al'azim, wallahi al'azim. To saboda haka muna kira gare ka iya mashal, zancen maganan Idrisu da Allah a daure, a daina sa baki, a bari hukuma ta yi hukunci. Ai ku ne hukumar, kuma ku ne ainihin jagorori na kuma kun san laifi, duk inda laifi yake kun san laifi. A wannan bidiyon kawai da na sanya maka iya mashal, ka tabbatar da Idrisu ya yi laifi. Wallahi ya faɗa wa annabi wannan yayi laifi, ko kuma a matsayin kai yanzu na shugaba, Idris ya zo yana cewa kai waye, me zaka iya mai? Ya zo yana kankara maka wani a matsayin ka na sojan sama, wanda inda ka san igul haka idanunku ke hango an kuka hau saman nan. Shugaba jagora mai girma irin ka Idris ya zo yana barin zance a kanka, ko kai ne ba za ka ji daɗi ba. To saboda haka alhamdulillah yan uwa, wannan tsokaci ne zuwa ga ɗaya daga cikin shugabanninmu na Najeriya, ma'ana shine Iya Marshal Sadiq Abba Baba Abubakar, game da wannan magana da muka ji yayi a matsayinsa na jagora na shugaba akan Idrisu. To gaskiya Iya Marshal babu zalunci a cikin wannan. Idrisu yayi laifi kuma a gurfatan nan da shi a kotu a yi mai hukunci daidai da irin yadda abin da ya tabbatar. Kaga ai inda yana da gaskiya Iya Marshal tsayawa zai, ba zai gudu ba.
Mai gaskiya zai yana guduwa ne in ya ai in kaga mutum yana guduwa ya amsa laifin, yayi laifin kenan. Wallahi alazim Idrisu ba shi da gaskiya. Inda yana da gaskiya ba zai gudu ba. Inda bai yi laifi ba zai gudu ba. Ba rami, me yake kawo rami? To ai da sai ya tsaya. Ai ba zalunci ba ne, yau aka fara kama shi, ya faɗa shi ba yau aka fara kama shi ba. To kuma ai ba a kama mutum sai yayi laifi. Ka taɓa gani kawai hukuma saboda ita 'yan sanda azzalumai ne, saboda su azzalumai ne, ko saboda kota azzalumai ne, ko saboda su sojoji azzalumai ne, kawai su kama mutum ko EFCC? Zai yiwu? Sai ka yi laifi, in an je an bincike gaba ka laifi sai a sake ka. To yanzu me yasa ya gudu? In bai yi laifi ba me yasa ya gudu? Ya san ya yi laifi kenan. Akwai abubuwa da ko mara hankali zai gane Idris mai laifi ne. Saboda haka nan za mu dakata, Allah ya datar da mu. Shi kuma muna mai fata Allah ya shirye shi, Allah ya sa haka ya zama masa izina. In an daidaita ko kuma an zartar mai da hukuncin shi, in ya dawo zai ci gaba da da'awar shi, ya tsaya inda Allah ya aje shi, ya koyar da almajiran shi abin da ya sani, ya daina cin mutuncin na gaba, ya daina cin mutuncin kowa. Qur'ani ma Allah ya ce wa ya faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Musulunci da duk wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Inna atanna lizalimina nara, Allah ya ce kafirai na tare da musu wuta, su ne azzalimai. To saboda haka ƴan uwa nan za mu dakata. Wannan tsokaci ne zuwa ga Iya Marshal Sadiq Baba Abubakar, ɗaya daga cikin jagororinmu na Najeriya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Amin.
A Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan a yayin da ya aika saƙo zuwa ga ɗan takarar gwamna a jihar Bauchi wanda ya tsaya takara da Ƙauran Bauchi, wanda Ƙauran Bauchi ya kada shi, a yayin da ya fito yana goya wa Dr. Idris Dutsen Tanshi baya akan abin da ya same shi, wanda yake nuna cewa an zalunci Dr. Idris, inda a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya fito ya nuna masa cewa fa kuskure ne maganganun da yake yi, saboda Dr. Idris da taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, wannan ita ce ta ja shi ga halin da ya tsinci kansa ciki a wannan lokaci. Da sauran bayanai da aka ji a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo na ruwan hujjoji. To Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. A zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttuka daga malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.